Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu dama domin ci gaba da gabatar da wata nasiha da muka yi mata take, nasiha mai mahimmanci ga salafawan gaskiya, wanda wannan shine a karo na biyu ko nasiha ta biyu. Alhamdulillah, a baya mun bayanin ni'ima ta salafiya da yanda ya dace a yi mu'amala da 'yan uwa salafawa da kuma yanda ya dace a ba juna uzuri da ababe makamantansu. A wannan karon in Allah da za mu sake takaitawa, za mu magana ne akan idan mutum ya ga ɗan uwansa basarafe ya yi wani abu wanda yake ba daidai ba, shin ya same shi direct ne ya masa magana, ko kuma ba laifi ya nemi shawarar 'yan uwa ko kuma malamai, sawa'an suna ciki ko suna wajen wannan ƙasa tamu mai albarka, saboda abin ya dawo nasiyan manufa ta kasance karɓaɓɓiya kuma ya kasance al'amura sun tafi yanda ya dace. To lillahi alhamd, kamar dai wanda yanda muka san salafawa a da da yanzu, sai a kodayaushe suna tare da malamansu, sannan kuma suna aiki da faɗin Allah subhanahu wataala wa amruhum shura bainahum, suna yin shawarwari a bisa dukkan wasu al'amuran, sannan suna mai da ilimi zuwa ga manyan malamansu, suna zuwa su tambaye su kan wasu ababe ko da a zahiri wannan abin ya kasance ya saba sunna, amma ba sa gaggawa yin magana a kansa saboda sun san wannan abin ba daidai ba ne, ya saba sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba za mu yawaita jawabi ba idan mun ce ka duba wannan hadisin da al-Imam Darimi ya rawaito ko asar na Abu Musa al-Ash'ari da yake karantar da mutane Alƙur'ani a Kufa lokacin Abdullahi dan Mas'ud gwamna ne a can. To ya shigo masallaci ya tarar da mutane halka halka halka, ana cewa ku yi kabbara 100, ku yi tasbihi 100, ku yi kaza 100, wanda kowace halka da akwai shugaban wannan halka ɗin. To da ya ga haka sai ya tafi gidan Abdullahi dan Mas'ud ya ba shi labari, ya ce me ka gaya musu? Ya ce ban ce musu komai ba. Ya ce intizaran li Amurka, ina sauraron umarninka. Ya ce me yasa baka umarce su da su lissafa zunubansu ba kamar yadda suke lissafa wannan tasbihin, zuwa dai ƙarshen wannan asar ɗin. Almuhim, Abu Musa al-Ash'ari ya ga wannan abu, ya san kuma ba daidai ba ne, ya saba sunna, amma bai yanke hukunci ba saboda tarayyus cikin al'amura. Haka nan mun duba za mu ga hadis al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdurrahman dan Auf cewa Umar radiyallahu anhu yana cewa wallahi gobe a mausim a aikin hajji ne, ya ce zai miƙe zai yi wata magana mai nauyi. Sai Abdurrahman dan Auf ya ce kakka aikata haka, ya ce domin a nan da akwai mutane jahilai da wanda ba su da fahimta, za su ɗau magana ka a yanda ba yanda take ba. Yace ka jira mu koma Madina, domin fa innaha daru sunna, domin Madina gida ne na sunna. Shikenan ya yaba masa bisa wannan shawara da ya bashi, ya ce amma in mun koma Madina ita ce farkon abin da zan fara aikatawa. Almuhim ya karɓi wannan shawarar tasa, ba da wannan a matsayin giba ba, ba su ɗauke ta a matsayin giba da ɗaukan maganganu tsakanin nan da can ba, sawa'an wancan asar ɗin ko wannan asar ɗin. Sannan kamar da ake rawaitowa daga wani garin, sai wasu malaman su to yin fatawa ko ɗaliban ilimi a wani garin daban akan kuma wani ko wasu mutane, bal har cikin ƴan uwa ma salafawa tun na baya a zuwa ce wani ya ce kaza, yaya maganarsa, daidai ce? Eh, daidai ce. Ba daidai ba ce? Ba daidai ba ce. Wannan ina magana ne ma fa akan harka ta addini, akan harka ta addini. To ya harka ta mu'amala kuma wanda ta haɗa ƴan uwa salafawa, wanda kaga wata tawaya ga wani ɗan uwanka ba salafi wajen yin mu'amala da mutane, wataƙila yana da kaushi, wataƙila yana da mummunan mu'amala ta yanda zai raina wancan, yana ganin kamar ya fi kowa ilimi, wataƙil kuma harkar kasuwanci sai ta haɗa ku da shi baka ji daɗi ba, wataƙil al'amura dai masu ɗimbin yawa. To wannan kaga in wancan ma na addini ne aka ba a hankali, to kaga wannan ya fi dacewa a ce an ba a hankali, an fi kuma ba diddigi ta yanda za a kai a gyarawa 'yan uwa tafiyarsu, sawa'an ta ɓangaren addini ko kuma ta ɓangaren mu'amala. Wannan duk gaba ɗaya abubuwa ne wanda addinin Allah subhanahu wataala ya yarda da shi kuma ya zo da shi, kuma ba mai inkarin wannan sai wanda bai bibi tarihi na magabata ba, sai wanda bai bibi tarihi na magabata. Na'am, akan haka babu laifi, akan haka babu laifi ga wani dan uwa dan ya ga wani abu ga dan uwansa ba salafe, dan ya nemi shawarar wani dan uwa ba salafe ta hanya domin tattaunawa wajen ganin yaya za a shawo kan lamarin. Wannan ba riba ba ce. Ya za ka ce akan hadisin wancan Hind na Abu Sufyan, ce ya kasance rajulun shahir, mutum ne marowaci. An je an kai ƙararsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wannan jawabin, kuma gashi hannu ma muna karantawa mun fa'idanci da wasu hukunce-hukunce cikin wannan hadisin. Shin wannan yana daga cikin giba da aka haramta? Tare da abin da sai da'a ne a kansa, abu ne na mu'amala, abu ne na mu'amala ba na addininsa ba. Eh, to kaga duk wanda yake bibiyar irin waɗannan nasosin ya san cewa ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, abu ne wanda babu laifi a kansu. Haka shi ma wancan hadisin wana amma Muawiya fasalu kullu ma lahu, amma zuwa ƙarshe aka ambace kowa da abin da yake kasance a bisa aibansa, wanda kuma shi wannan wata shawara ce ta daban aka bayyana. Kaga wannan ba laifi, zan yi mu'amala da malam wane, na je na tambayi wani ya ce eh, ka yi mu'amala da shi ta ɓangare kaza, amma ta kaza ka kai, ko kai mu'amala da shi ta dukkan ɓangarori, wannan mutumin ba shi da wata matsala. Eh, wanda kuma za a nema ko wanda ya kasance daidai da kai wajen ilimi ko wanda ya fika, wanda duk wannan babu laifi, amma wajen wanda ya fika, wannan shine abin da ya fi, kamar yadda muka ga magabatanmu suna aikata. Da haka wannan ba wani sabon al'amari ba ne, wannan yana raba kan ‘yan uwa wani lokacin idan an zo an yi wa wani nasiha akan wasu ababe na tawaya da yake da shi, sai miƙar da duniya kamar alkiyama ta zo, saboda wai shi an taɓa mutuncinsa, shi an mai kaza, shi waye, da ababe makamantansu. Wannan kuma yana nuna rashin ikhlasin mutum da rashin jin tsoron Allah mutum. Sannan abin da zan cike da shi a cikin wannan gaba ko nasiha ta biyu da muke gabatarwa a yanzu shine cewa addinin nan na Allah ne, addini na Allah ne. Akan addini kada mutum ya zo ya nemi ya walakanta kansa. Abinda nake nufi, ya nace can za a taimaka marayu sai ya je ya taimaka bai da ko sisi, kuma can za a yi kaza, can za a je da'awa, can za a je kaza. Wannan zai sanya shi ya dawo mai yawan bara da yawan tambayan mutane da kuma zubar da mutuncinsa da kima ta addinin, wanda addini na Allah ne zai kare addininsa. Kowa daga cikinmu zai da'awa ne gwargwadon yadda ya samu ikon yi, ba sai ya kallafa kansa abin da ba zai iya ba. Wannan ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suna yin haka ba. Iya ƙarfinsu, iya abin da suke yi kenan. Ba wanda ya hana taimakekeniya Alal birri wat taqwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wata buƙata ta zo ya ga sahabbai, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a hada. Wannan ba wanda ya hana wannan. Amma yayin da zai wuce haddi, ya kasance ko Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga ba koyaushe yake neman haka ba. Amma wani ya kasance da awarsa kullum shi zai ta jingine ne a yau ya nema, gobe ya nema, jibi ya nema. Wallahi wannan ba tafarki ne na magabata na ƙwarai ba. Ya zama wajibi mu kiyaye wannan, sai mu kiyaye mutuncin mu, mu kiyaye mutuncin da'awa, mu san cewa addinin na Allah ne, ya iya abin da zaka iya, wanda ba zaka iya ba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والله أعلم، والسلام عليكم.